To yanzu za mu shiga kissar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Shi yasa Allah a cikin Alkur'ani yake cewa, wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ya ce, wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka muka saukar da shi, Alqur'ani ne balarabe, abin karantawa ne balarabe. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, muka yi ta bayani daki daki na gargaɗi da jan kunne akan mummunan makoman wadda suka kafirce suka yi mummunan aiki. Allah ya ce la'allakum yattaqun. Allah ya ce ko mutane da su ji tsoron Allah, aw yuhdisu lahum dhikra, ko kuma ya farar musu da wani tunani, mutum ya wa'azi ya wa'azi. To sai kaga an yi wa'azi irin wannan, an zo an sake yin wa'azi, an zo an sake yin wa'azi, duka wa'azin dama ne kafiran da za a karɓi ranka. Annabi Lut alaihi salatu wassalam manzo ne na Allah. Allah ya ce wa inna Lutan laminal mursalin.
Wa inna Lutan lamina al-mursalin.
Allah ya ce lallai Annabi Lut alaihi salatu wassalam yana daga cikin manzannin Allah. Shi Annabi Lut, abin da ya shahara a wajen malaman tarihi, wato ɗa ne na ɗan uwan Annabi Ibrahim, wato mahaifinsa. Mun fahimta? Wan Annabi Ibrahim ne ko ƙanin Annabi Ibrahim ne. Kenan kaga Annabi Ibrahim babba ne na Annabi Lut alaihi salatu wassalam. To mun ji irin dagar da Annabi Ibrahim ya sha. Wata rana wa'azi Annabi Ibrahim ya yi, Annabi Lut yana zaune a kuma kawai Allah sai ya buɗe zuciyarsa. Labarin na cikin Suratul Ankabut. Wa qala innama takhadtum min dunillahi awthana.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah sai ce Fa'amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim yana wa'azi ya ce wa mutanensa, innama takhadtum min dunillahi awthana. Ya ce duk ababen da kuka riƙe kuke bautan nan koma bayan Allah gumaka ne. Waɗansu ababa ne da ba su cutarwa, ba su amfanarwa. Mawaddata bainakum fil hayatid duniya, kuma soyayya ce kawai ta yi ƙarfi tsakaninku a rayuwar duniya, mujamala ce. Wannan ya ɗaga ƙafa ma wannan ne, wannan ma ya ɗaga ƙafa ma wannan ne. Saboda haka wani ya bi ne saboda mai gidansa ya bi, wani ya bi ne saboda abokinsa ya bi, wani ya bi ne. Malam Usmanu, haka da yawan musulmai suke so a yi shi addinin ya zama akwai haɗin baki a ciki. Wa idan mutum ya yi ba daidai ba a ja baki a yi shi, idan wannan ma ya yi ba daidai ba a ja baki a yi shi. Wannan cin amanar addini ne. Ai addinin ba naka ba ne, abin da yake kayanka ne za ka iya ɗaga kafa. Mutum bai biya ka bashinka ba sai ka kau da kai, amma abin da ba naka ba ya za a yi ka yi mujamala a ciki kan abin da yake ba hakkinka ba ne, hakki ne na Allah. Annabi Ibrahim ya ce musu innama takattum min dunillahi awthanan, ababan da kuka riƙe kuke bautar nan gumaka ne, ba su cutarwa, ba sa amfanarwa, ba su da amfani a duniya ko a lahira. Mawaddata bainakum fil hayatid duniya, kuma soyayya da ƙauna ce ta yi ƙarfi a tsakaninku a rayuwar duniya. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, ya ce sannan ranar alkiyama sashi zai kafirce masashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi. Duk yadda kake ganin zaka bi wani akan ba daidai ba, Allah ce za ku raba gari da shi a lahira, kuna so ko ba ku so. In ma a nan kun daure To dauriyar ba za ta yiwu a yi tare a lahira ba. Ko uba ne ka bi shi ba akan daidai ba, wallahi sai kun yi awari ranar alkiyama. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashin ku zai kafirce ma sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi, wa ma'awakumun nar, makomar ku wuta, wa malakum min nasirin, kuma ba ku da wani mataimaki da zai taimake ku ya kuɓutar da ku daga azabar Allah. Allah sai ce fa amana lahu Lut. Allah ce sai annabi Lut ya yi imani. To yanzu kaga ya karɓi imani a hannun babbansa, tare suka yi hijira suka fice. To Allah sai ya rantsar da annabi Lut, shi ma sai ya zama manzo. Shi yasa sau da yawa in an zo kissar annabi Lut alaihi salatu wasalam, zaka ga ana maganan wannan alfashin, domin dagar da gwagwarmayar akan tauhidin kusan Annabi Ibrahim ne ya tinkare ta, shi ma ya tinkara gwargwadon abin da ya tinkara. To amma abin da ya fi shahara cikin mutanensa shine wannan mummunan aiki da za mu yi magana a kansa. Jama'a mun fahimta? To da Allah ya bashi manzanci, sai ya tura shi zuwa ga waɗannan mutane masu wannan mummunan aiki wadda namiji ke neman namiji ɗan uwansa. Yana daga cikin abin da ya sa galibi in an zo kissar annabi Lot za ka ji da wannan ake farawa, domin su a kansu aka ɓare wannan iskancin a leda. Ba a taɓa ba, ba a taɓa ba, ba a taɓa ba. Saboda ka sun haɗa waɗansu irin laifuffuka ne, ga kafirce ma Allah, ga namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, ga fashi da makami, ga kuma yaɗa munanan ayyuka a wajen zamansu. A suratul Ankabut Allah ya ce, wa Lutan idh qala liqaumihi.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
A innakum lata'tuna ar-rijala.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Wa Lutan, Allah ya ce haka nan annabi Lut alaihi salatu wassalam, idh qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa, ata'tuna al-fahishata, ya ce yanzu kwa dinga zakke ma wannan mummunan alfashin, ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, wadda dukkan mahalukai, dukkan talikai ba wanda ya rige ku, ya rigaye ku, ko dabbobi ba a taba samu su da wannan mummunan aiki. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wadda ya rigaye ku wannan mummunan aikin. Allah ya ce daga cikin talikai, mutane ne, aljanu ne. Annabi Lut ya ce yanzu ba za ku bar wannan aikin. A innakum lata'tuna rijal, ya ce yanzu kwa dinga zakkewa maza ƴan uwanku, wa taqta'una sabil, ku dinga fashi da makami, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, ku dinga zakkewa da alfasha a majalisanku, kuna zakkewa da munanan ayyuka a wuraren zaman ku. Idan mutum zai tinkaro wani a cikinsu, zai iya tashi sai buɗe tsiraicinsa. Kaga ga kafirci, ga bin maza, ga fashi da makami, wa ta'tuna fi nadikumul munkar.